Ce gashi can suna hira da Allah bayan yayi shahada. Me Allah yake ce masa? Ce na ji daɗi da zuwanka. Me buƙatar ka a yanzu in cika maka? Ce buƙata ta a yanzu a mayar min da raina, a bani dama in kuma yaƙi fi sabilillah, in mutu ina cikin taimakon manzon Allah. Shine burina kawai. Ce me kake nema? Ai sunanka ba matacce ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sannan farihina bima atahum Allahu min fadlihi, har ma wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda aka kashe su dan dan Abdullahi ba matattu ba ne, rayayyu ne, suna farin cikin irin mukamin da aka ajiye su, har su ne wa junansu bishara, kai ku yi maza ku taho, ba tsoro ba firgici, guri ne na salama. Yastabshiru bi ni'matin min Allah wa fadl. Suna yi wa juna bishara da ni'ima da fadala da wani korafi ko kyara baya tattaɓata. Saboda me? Saboda wannan mai gidan. Sannan shi annabin rahama ne, ya fi mala'ikan rahama. Haka yake. Annabin rahama ne, ya fi mala'ikan rahama. Sayyidina Jibrilu alaihi ma annabi na salatu wassalam shine sarkin mala'iku. Shi a gaban manzon Allah muridi ne, muridin annabi. Me yasa aka ce muridi ne? To ai shi ba a siffanta su da karatu, su kawai wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su ne da shi, ba kuma a siffanta su da rashin sani. Su in ka ce musu mazaje sai a ce maka fasiki, ka iya kafirta a ce ka yi babban sabo in ka ce musu mata. Suna da gemu kuma suna da mama, suna da fuka-fiki, ba su da al'aura ko kafa irin ta maza. Mala'ikun Allah ne da ba sa tasiri da ci ko sha, an yi su ne kawai hadimai, hadiman Ubangiji. Babbar hidimarsu babu kamar wacce suke taya Allah, tunda ba a taya Allah aiki, amma kaga sun yi da'ira suna kwankwada salati ga mai gidana Muhammadun Rasulullah. Me yasa na ce masa muridi? Kullum babba shine malam, ƙarami shine muridi, shine almajiri. Shi ba annabi ba ne, shi ba manzo ba ne, shi bai ɗaura yaƙi ba, shi ba a mar ibtila'i ba, shi ba a zazzage shi ba, shi ba a doke shi ba, shi ba a kore shi ba, shi ba su hira da Allah ba, shi bai je mi'raji ba, shi tsai da shi ba ka je tsaya a nan, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun, sace ka tafi dan abdu ya Muhammadur Rasulullah. Tsayawa yayi, ba a saukan mar da wahayi ba, Allah bai masa salati ba, Allah bai kira shi ba, bai zo a hailala ba, bai zo a zikiri ba, ba a ji ana masa salati ba, Allah bai rantse da shi ba, bai kawo zamaninsa ba, bai jawo kwastoma ba, ba mu ji shi a cikin sallah ba, bai zo kuma a sallama ba, ba mu san garinsa ba, balle a je aikin hajji a can, ba mu ji ana dawafi da shi ba, balle ma a koyi da shi, ba mu ji ana ziyararsa ba, balle a nemi tabarrukinsa, ba mu ji ya ɗaukaka ba, ba mu ji zai yi ceto ba, ba mu ji sambayarsa a kabari ba, ba mu ji a ce da aka ce lallai imani imani farko shiga fa aminu billahi wa rasulihi. Sannan ya ce wa rasulihi ɗin nan sai a ce ka kyala aminu billahi, ka kyala Allahu, wa tu'azziruhu, taimakawa annabi, wa tuwaqqiruhu, fan kama darajar Muhammadur Rasulillahi. Sai ka yi wannan ne sannan ka dawo tusabbihuhu, sannan kula Allah bukuratan wa asila. Ta yaya za a yi kafaɗarsa da mala'ika? Shi wa kullu masu walla ta akhmasi Muhammad. Duk wanda ba Allah ba yana ƙarƙashin ɗan kwarin takalmin mai gida sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Gashi da tsarki, bayan kwantsace bai taɓa ba, bai taɓa tumbuɗi ba, balle amai, siffar ƙazanta ce. Shi ko wannan muna kiransa goyon ƙudura. Kamar ya goyon ƙudura, tun yana zanin goyo yake zuwa da ajaib. Goyon ƙudura da.
Dan haka ibu ne da sabbuhun qudusur rabbul mala'ikatu war ruh. Ana kiransa koyon kudura, dan haka izo a hadisin Imamuna Abbas, ina daga abin da zan gode wa Ubangiji an wulidtu makhatuna, an halicce ni da shayina. Haka yake ce i kiyayayye annabi tun kafin a furta nubuwa, mai tsafta har ya girma bai taba amai ba. Duk abin da ya fito daga jikinsa kuma ya zama waraka ne. Abdullahi bin Zubair ya sha jinin annabi, tambaye shi, da ina da nauyi riƙe karatu sai zama fasihi. In yana magana ina da gura-gura, shine in'ina, daga ran nan sai dai da in'ina sai zama can. In yana magana sai ka ji kamshi yana game gurin, saboda wani abu na annabi ya shiga jikinsa, wani abu ya shiga jikinsa. Haka annabi ya ce i wannan gajinin kenan. Sannan gashin ma'aiki kaɗai sai i maganin farfadiya, ya fidda mugun aljani daga jiki. Ka tambayi Huzaifatul amma Mubarakul Yamama, gashin Rasulullah sai ya gagari makami izo ma jiki. Ka tambayi Khalid bin Walid. Gashin ma'aikin Allah yana sa mace ta haihu sulub ba wahala. Ka tambayi Ummu Sulaimin. Gashin ma'aikin Allah yana sa business yayi kyau. Ka tambayi Humaira binti Abubakar Siddiq. Wannan gashin kenan i sannan da wasu hannaye da Allah bai halarci irinsu ba, kuma daga kansu halittar irinsu ta ƙare. Wa'anne ne suna ƙaruwa da izini, su ragu da izini, su tsaya a inda suke. Ya karɓo Mubarakul Yamama daga nisan fili, kuma mika hannun yayi. Da hannun ne ya shafa abu ya zama kyakkyawa bayan muni. Da hannun ne ya ɗora Hajarul Aswadi. Da hannun ne aka yadullahi fauka aidihim. Da hannun ne aka yi fahazamuhum bi iznillah. Hannun ne ya wakilci Allah. Kai ba gane ne ba, hannun ne ya wakilci Allah. Izra baita, lalle kai kai jifan, amma ba bara baita ba kai kai ba, walakin Allah. Haka ayar take ko? Izra baita, lalle kai kai jifan, to ba baita ba kai ba, walakin Allah rama. Sai wake wakilci Allah. Hannu ne da Allah ce dumbuji zuba a aljanna. Wannan mai jikin shi nake ce maka ya fi mala'ikan rahama. Shi idan annabi ya taɓa ka, ɗan aljanna ne kai bila taraddud. Shi sake ta kokawa taɓa jikin manzan Allah kokawa katatar. Shi ne hikimar Ukashatu bin Mihsan da ice zai rama duka. Shine hikimar Aswad bin Abdul Yagus. Shine hikimar Hudayr bin Usaid da i ƙoƙarin ya taba jikin manzan Allah. Shine hikimar Sayyidina Abu Huraira da iwayo annabi goya shi a jaki. Kun tuno? An tuno ko? Ma'aiki ne zai shige a kan jaki, sai ga Abu Huraira a tsaye. Ina za ka ce nan hanyar zan yi? Akwai ce ni ba nan zan yi ba, kawai na ga annabi ne. Yace to hau baya ka ji kirki. Yaushe zan taho a mota ta ga wani almajiri tsaya, in na kyauta an bashi 200 hau babur. Ko kansila ne kai za ka tsaya ka ɗauki lebura, ko ciyaman ne ka ɗauki masinja, in kwamishina ne kai za ka ɗauki kili wannan ne kilak ɗin ofis ɗinka ne, idan gwamna ne kai ina kai na ɗaukar yaron kansila. Second in command ne wannan daga Allah. Shine sarkin duniya da lahira, shine kadai sarkin duniya da lahira. Me yasa nake kiransa sarki? Abin mulkin da ne ban ji ɗaya yayi ba. Wane ne in isa ko da farin wata, ko da an dawo da rana, Yusha bin Mata bai tsaida ta ba. Nawa ko ya tsaida ta sai da nawa ya gama aikin, ice je ki faɗi.
An yi haka? Duk a annabawa ne bulbular da ruwa daga hannunai in ba annabi Muhammadu ba. Ko baka san haka ba? Duk a cikin su ba wanda ya hira da kututture. Duk a cikin su akwai wanda ya sa dutsen iwon kane a kududdufi a cikin ɗan kogi sannan ya dawo. Ko ka ji an ɗau gaba an yi dashe? In an dawo da rai an ɗau gaba an yi dashe? Ya masu ya Rasulullah, ya masu ya Muhammadar Rasulullah, ya masu ya Muhammadar Rasulullah. Kowa da gwani nasa, namu gwanin kowa a ƙarƙashinsa iki. Shi faɗarsa kake Allah na ƙarawa, koyi da shi kake Allah na badawa, ƙaunarsa kake Allah na ɗorawa, binsa kake Allah na buɗawa, samunsa kake Allah ne ba afuwa da gafara. Za ga sahabbai ana ta ƙoƙari a taɓa kawai fatar jikin annabi. Shi yasa da Malik bin Sinan ya ringa tsotse jini daga goshin manzon Allah, annabi yana ce masa majji tofar, ina yana haɗewa. Wa man yasurruhu an yanzura ila ahli aljanna falyanzur ila Malik bin Sinan. Wanda zai farin ciki ga dan aljanna kuru-kuru, ga Maliku dan Sinani, ga Malik dan Sinani. Me yayi? Tsotsar jinin annabi yayi ya sha. Wannan tsarkakakken bawan sai zama ba a cuɗanya girmansa da komai. Shi in kai gara-gara ne sai ka rasa imani. Ba a ca ga gaba in ta tauyewa ce a ce annabi bai kai ba, a sai kai shiru. In ta kai kura sai ka ce ya cika komai. Kawai ya cika komai. Ya zan ce ya cika komai? To wanda ya kure ilimi, almajirin Allah, ka ce ga abin da bai sani ba. In annabi bai sani ba to waye sani? In annabi bai kai ba waye ya kai? In bai kai ba to kai wacce babu. In kwa da kaiwa wanda ya zama kana ƙaba ƙausai ne, ya zama sakataren Allah wa bayan diku.